Inda matasan ga masu tasowa su sun ka asasa ta, da yanzu babu ta. Don ba su da gaskiya, ba su da manufar gaskiya. Iske zuwa kai sun zanna suna faɗin ai in an kai kaza ana samun kaza. Kun ga su ba haraka Allah suka yi ba, suna izala don biɗa kuɗi. To inda suna sun ka assasa ta, da yanzu babu ta. To amma waɗanda sun ka assasa ta, sun assasa ta saboda Allah. Duk wahalar da suka gani sun gane ta, kuma sun yi hankuri. Kowace irin wahala suka gani sun yi hankuri. To shi yasa izalar ta tabbata. Radda aka kai iyaka aikin su, aikin da sun kai, radda an ka kai i da karewa, su dattijawan sun ka kare, to ranar izala za ta wace. Kamar da sauran ƙungiyoyin da sun ka wace, sun ka wace. To ko ita radda an ka kai aikin na magabata ya ƙare, ya zan aikin waɗanga ɗaina, su ko ba don Allah suka yi ba, su don kuɗi suka yi, don manyan sutura suka yi, don manyan abin hawa, don alfahari a ce su wane na. To duk abin da aka yi ba don Allah ba bai tabbata. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Aikin da an kai dalabu wajhi rabbika, neman yarda ubangijinka, shi dai zai tabbata. Saura komai zai wuce. Saboda haka muka roƙo ga Allah kada ya kai mu lokacin da za a waye gari, wato aikin waɗannan da suka assasa al'amarin nan ya ƙare, dattijawan nan sun ƙare, sauran 'yan yaran ka gane su nan gaba, ka ga 'yan yaran ga sai sun shiga mitin da yuƙaiƙai wajen sha'anin shugabanci ko rabon kaya, sai sun shiga mitin da yuƙaiƙai. Kwan rayu cikin ku sai ya gani waɗanga yara da kun gani, kwan rayu cikin ku sai ya gani. Ba ku gani da suka ɓace malaman su? To yaran su da yuƙa za su zo musu, ba ɓacin su ɗaya za su yi ba, da yuƙa za su zo musu. Amma wanda ya riƙe yana ta ibada kamar tahajjud ɗin nan, ya riƙe yana ta yana saboda Allah, to Allah zai biya shi. Don mutane da yawa kun ga ga sunan sun rayu ai, suna cin abinci, suna shan abin sha, suna rayuwa wa da kowa ka rayuwa, to shi ma zai rayuwa da kowa ka rayuwa. Ka taimaka mana Allah bi asma'ikal husna wasu ba ka kyautace halayenmu da ɗabi'unmu. Wa nunazzilu min alquran.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة